بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yawan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, makasudin taron mu a nan shine tunawa da ranan aiko manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, wahayin farko da aka yi masa awa ba, ko kuma ce lokacin da aka ayyana yanzu lokaci yayi na aiko shi a matsayin manzo ya zuwa ga doron ƙasa. Dama shi manzan Allah sallallahu alaihi wa dama manzan Allah ne. An ɗauki cikinsa a matsayin an ɗauki cikin manzan Allah ne. Yana ciki, shi manzan Allah ne ke ciki. Ran da aka haife shi an haifi manzan Allah ne. Yayin da yake jariri manzan Allah ne yake jariri. Yayin da yake yaro ya manzan Allah ne yake yaro. Yayin da yake saurayi manzan Allah ne ke saurayi. Yayin da Allah ya so wannan lokacin ya aiko shi, sai aka ce to yanzu isar da sako. Kuma ba shi ba, duk manzanni haka suke. Kuna tsammanin manzanci haɗari ne? Ina tambaya ne. Tsammanin ku manzanci haɗari ne? Sai kawai a ce kai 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 wannan kaga ka gan shi mutumin kirki ko kaga ne ko ma ya zama manzo ne, sai a ce mishi manzo, sai manzanci. Ko kuna tsammanin annabawa haka suke? Za a ce su ba annabawa ne, sai a ce ko ma annabtar da shi na ce annabo. Wannan ra'ayin waɗansu ne wanda suka rubuta a littattafansu, wanda ko wasu baɗin al'umma musulmi suka kwafa. A cikin Bible an rubuta cewa wata rana Allah, a faɗinsu ba Ubangiji, sai je gidan Yaƙub ya kwana. Ya ci tuwon Yaƙubu ya kwanta yana bacci. Kai Yakubu, kaga dama ta samu, ga Ubangiji ya zo gidanka, gashi yana kwance yana bacci, gashi kuma in ya tashi da safe zai tafi abinci. Sai Yakubu ya ce kaki, tunda na samu wannan dama bari kawai ce mishi yana annabi. To ba ya roƙe shi bane, sai ya zage dansa ya ɗaura ɗamara, kawai sai ya makure shi. Sai suka shiga dambe, dambe dambe, canje makure Ubangiji din. Ubangiji ne da ya ji ya ce menene wai duk wannan? Ya ce sai ka mashe na annabi. Ya ce yi haƙuri kada gari ya waye ina Ubangiji a ganka a ƙirji na zan ji kunya. Ya ce ba zan sake ka ba sai ka mashe na annabi. Ya ce waya ka zaba annabi. Sai ce har ya ce wannan, ya ce ka Yakubu a sha ya ce da ƙarfi wai in ji Ubangiji. Ta wannan irin al'amari malam, in mutum ya karanta wannan ba sai ma ya fasa imani da addinin ba gaba ɗaya. Yanzu Allah ta'ala mahaliccin sama da ƙasa shine ya zo wani ya makure shi. Wannan wani irin tunani, amma yana nan a rubuce ne a babu. To masu ra'ayi irin wannan wanda suka je suka ɗauko suka saka a musulmi, har na ji an ce wai suna cewa duk wanda ya ce manzon Allah Muhammadu dan Abdullahi manzo ne kafin a yi masa wahayi, wai ya kafirta. To ku rubuta mu a kafirai, manzo ne tun kafin aiko shi. In kundin kafircin ku ne mun yadda mu shiga, Amma a wajen Allah imanin mu na nan. Ku duba ku gani lokacin da Maryam uwar Isa ta haifi Isa, wa ta haifa? Gashi ranar nan ya magana ya ce ni Abdullahi ataniyar kitab waje alani nabiya waje alani mubarakan aina ma kuntu awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wa salamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam. To ina ma fa ma baruka bi Muhammadin sallallahu alaihi wa shi ba salamun alaihi ba ne yawma wulida? Isa ne salamun alaihi yawma wulida? Kuma da za mu tambayi masu wannan itikadin, to da Isa da Muhammadu wane ne fi ɗaukaka? Za su ce mana Muhammadu ya fi. To shi ne zai ranar za a haife shi, a haifi annabi ya magana da uwarsa, an tana haifo shi, yana ce mata bana da hamin ta ta Allah ta zani. A ruwaya da dama sun ce shi ya magana, kada ya alaki raki rabbuki sariya wa khudhi ilayki bi jizn ati tasaqan alayki rabbuki, an ce shi ya magana da bana da hamin ta ta. A wani ruwa ma ana cewa man tata wanda ke ƙarƙashin ta kira ta. To Isa kun ga da aka haife shi annabi, to ba haihuwan Isa ba, har haihuwan Maryam ma an haifi uwar Isa ne. Domin magana ya yaɗu akan cewa za a haifi maceci wanda zai cuci wannan al'umma. Sai ana tsammanin wannan da abin da ke cikin matan Imrana, sai da ta haife ta, sai gashi ta haife ta mace. Ta ce ya rabbi, na haife ta mace, kuma namiji ba kamar mace ba, tana kan mace ba kamar namiji ba, amma dai alƙawarin da nan yana aka kai ta aka rene ta, Zakariya ya rene ta. Zakariya annabin Allah ne. Lokacin da ainihin Allah ta'ala ya so ta haihu din, aka ce mata ta bar masallaci, ta je ta haifi annabi, ta zo da annabi. To ta yi wani ce eh, amma shi Isa sha Allah ya zama rannan ne ya fara wa'azi. Ce na'am, haka haka ba sha Allah. Sha Allah Isa ran da aka haife shi rannan ya fara wa'azi. To amma shi wannan annabin sha Allah cewa sai da ya cika shekara 40. Amma ku ga mana menene bambanci, sai da ya cika shekara 40 ne ya zama annabi? Ko dama annabi ne an jinkirta waye ne gare shi, an jirkita aiko shi. Da lokaci da na karanto muku abubuwa da dama dangane da al'amuran manzon nan sallallahu alaihi wa da kuma ma bayanan da aka yi dangane da zuwansa, har ma ta kai ma su Qurayshawa ba su shakka dangane da shi ne wannan annabin da zai zo. Kafin haihuwan da lokacin da aka haife shi da lokacin da yake yaro duk sun riga sun sai. Kuma a ruwayoyin mutane da dama har littattafan sauran mutane sun ruwaito bayanai daban-daban da ya nuna cewa an haifi annabi. Kuma sun nuna cewa tafiye-tafiye da dama da aka yi da shi, wasu sun ga alamomi daga jama'an Ahlul kitabi sun ce shine wannan annabin da zai dora shi. Kuma har a lokacin da ake renonsa a Banu Su'ad wajen Halimatu Sa'adiya, wasu nasara daga Habasha da suka ganci suka ce wannan shine wannan annabin da aka mu ɗauke shi mu je da shi Habasha don ya girma a can, sai mu zama annabin daga wajen mu. Din tsoron haka nan ne ma yasa Halimatu Sadiya ta dawo da shi, don wa'annan Habashawa sun zo su ɗauke shi. Da kuma ranar haihuwansa, malaman Yahudu sun ga wani haske wanda ke a cikin littafinsu an nuna shi ne alaman ranar haihuwan wannan annabi. Suka zo suka ce ko an yi haihuwa a cikin ku, aka bincika aka har suka je aka kawo suka kawo jaririn, har aka ce wani daga cikin su mai suna Yusuf sai da ya suma, ya ce Banu Isma'il kuke da wannan daraja, mu mun ɗauka cikin mu zai fito, amma sai ga cikin ku. Da kuma wani rahibi da Abu Talib zai tafi da manzo Allah yana yaro, Ya ce wane ne baban wannan, waye uban wannan yaron? Ya ce ni ne ubansa. Sai ya ce kai ne ubansa? Ya ce eh. Sai ya ce ka gaya man gaskiya, domin shi bai kai ne mahaika haife shi? Sai ya ce a ba ni na haife shi. Don ana ce ma ammi uba, amma ba a cewa mahaifi. Walid shine mahaifi, amma abu ko yana iya har ɗan uwan uba ana iya ce masa abu. Ko mu muna cewa kan muna cewa uba, amma mun ce mahaifi wanda ya haifa ke. To sai ce kai ne ubansa? Ya ce eh. Sai ce mahaifin wannan bai kamata ya zama yana da rai ba. Sai ce ba ni, ai ce kai ni ba ni ne na haife shi ba, dan uwana ne. Sai ce yawa na sani mahaifin yaron nan ba zai zama yana da rai ba, don an rubuta da tafi da sauransu da sauransu. Ba dai abin da nake so in tsawaita muku magana dangane da shi ba ke, tun da ba mu da lokacin za mu yi magana. Wani abu da su ama suke ƙoƙari su nuna shine cewa shi manzon nan bai zama manzo ba sai ran da aka yi shi. Kamar har ma suna kafa hujja da ainihin wajar kazalan fata wa iyaz billah. A tambayi fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamu, ku tambayi ma'anan wajar kazalan fada wajen waɗanda suka san fassarar alqur'ani da tawilin shi, ku ji ma'anansa. Amma kar ku ɗauki ruga ku faɗa abin da ranku ya ga dama, ku ɓace ku ɓata. Wannan na ba ku misali da uwar Isa alaihi salam da haihuwar Isa. To wannan kuma uwar Musa ce. A shekarar da aka haifi Musa, shekarar nan ana kashe ‘ya'yan Bani Isra'il. Masu duba kuma sun gaya mu Fir'auna wannan shekarar za a haifi wanda zai zama sanadiyar tafiyar mulki. Saboda haka ya tsananta bincike, hatta kai ma saboda tsananin bincike ana ɓare cikin mace mai ciki a gani ko namiji ne a yanka. Ta kai ma ainihin duk mace mai ciki ana sa ta a cikin lissafi, ana la'akari da yaushe ne haihuwanta. To wannan shekarar da can akwai masu muraƙaba duk inda mace ke ba Isra'iliya take da ciki, akwai 'yan rahoto wanda za ta riƙa kai rahoto, yau cikinta wata 6, yau cikinta wata 7 tana iya haihuwa, yau cikinta 8, yau 9, to watan ba za ta wuce wannan ba. Ana na ana ran da aka haihuwa a ga me aka haifa, namiji ko mace. In mace ce a ƙyale ta, in namiji ne a yanka. To wannan shekaran da aka ba Fir'auna bayanin cewa shekarar haihuwar ne, sai ya tsananta bincike, ya ce yana gudun kar a zo haihuwar nan bai sani, saboda haka masu ciki a riƙa yankawa. Sai ana yanka ciki a duba a ga me jaririn. Ban san ko sun iya operation ne a lokacin ba, suna yin operation ne, suna da wannan ilimin su gano in sun ga namiji ne su kashe, in mace ce su ƙyale. Amma dai abin da aka ce suna ta kai masu suna yanka ciki, in sun ga namiji su yanka a wani shekara. A wannan shekarar sai uwar Musa ta haifi Musa, kuma ta haife shi namiji. Firgici ko ya ɗauke ta, ta san cewa za mu halatta za a yanka. Allah ta'ala yana cewa a cikin littafin wa auhayna ila ummi Musa an irdi'i, muka yi ma uwar Musa wahayi cewa ki raine shi, karki damu abin da zai faru shi. In kin ji tsoro dangane da wani shi, ki sa shi a akwati ki jefa a cikin ruwa, Allah zai dawo miki da shi. Tsoro ko ya kama ta, duk da an yi mata wayan cewa karki damu, ki raine shi ba abin da zai faru da shi. Amma in ki ji tsoro ga abin da zaki, da ta ji tsoron, tsoro ya mata tsanani, ta nemi akwati ta saka shi, ta je ta saka a ruwa. Iyalan gidan Fir'auna suka tsinta, aka kai gaban Fir'auna, ana buɗe aka ci jaririn nan ko daga ni mai Isra'ila ne. Fir'auna ya ce a kashe shi. Matarsa an ce akwai da ke a ruwa, an ce mata a gidansa ne, wasu suna cewa yarsa ce, ko ma me ya kasance da ita, ta ce gara dai mu riƙe shi a matsayin ɗa mai ba amfani mu. Sannan sai saurara, sai ya zama yanzu yaron ya zama ɗan gidan sarki. Sai aka ma ya karɓar nonon kowace mata, aka rasa za a yi kwana da kwanaki kuma bai ci abinci ba.
A wani ruwaya an ce wata 6, a wani shekara an ce bai ma da haka. Wani aka ce kwana 40, wani aka ce wata 6. Kafin kuma bai ci komai ba. Bai ci komai, bai sha komai ba. Kuma yana da rai. Duk matan da ta zo ta sai ki karɓar nonon ta. Aka yi ta kwanaki a haka nan. Sannan aka ba da shela. Yaro sarki yana da ɗa. Ana son duk wata mace wanda take shayarwa ta zo ta duba ko ta zo a gwada ko za ta shayar da shi, ko wacce ta ya miƙa mata nonon sai ta ci gaba. Da ƴar uwansa ta ji shelan, ta je ta leƙa ta hango shi Musa ne ɗan gidansu. Sai ta ce in nuna muku iyalan wasu gida za su raina muku wannan jaririn kuma za su yi masu nasiha. Suka ce kawo. Ta zo da uwan, yana miƙa mata nonon ta karɓa. Suka ce to shikenan. Sai Fir'auna ya ce mata je mata rene shi a gidanta a yanka mata albashi kawai. Ta riƙa zuwa dai da shi fada sarki yana ganin ɗansa ne. Kuma ran da Allah ta'ala ya magana da Musa min janibin Turul Ayman da zai dawo bayan ya yi hijira, ya yi aure, ya yi iyali, ya kamo hanya zai dawo, ya hango haske ya ɗauka wuta ne, ya ji aka yi magana da shi. Ya firgita ganin sanda na zama macijiya. Sannan sai Allah ya riƙa lissafta masa wala qad mananna alayka marratan ukhra. Yana zai fara jin masa ai tun ba yau muka yi maka ni'imomi yayin da mahaifiyarka take muka ce mata ta rene ka, in ba in ta ji tsoro ta saka a akwati ta wurga a ruwa, za mu dawo mata da kai. Muka dawo da kai wajen mahaifiyarka don idanunta ya natsu. Kuma kai kaza, kai kaza, kai kaza, har ta kai maka kashe rai ka gudu muka kakkare ka. To ashe ka ga dama shi annabi ne, Allah yana shirin shiga ranar wahayi ne, ko ba lura ba, sai ranar wahayin sai aka yi masa wahayi. To wannan Musa kenan. Yanzu da za mu ce ran da aka haihu wannan wa aka haifa, annabi aka haifa ko Musa ne daga baya aka ga dama a yi mashi wahayi? Za mu ce to dai wannan annabi ne da ba annabi aka haifa ba. Ballanta ko duk littattafan ku cike ke ruwayoyi da suka nuna cewa an san shi annabi ne tun kafin a masa wahayi. To wani abu ma'alumi da suke faɗi, suna cewa manzon nan sallallahu alaihi wa alihi ya yi itikafi na shekara 15 a kogon Hira. Yakan je ya tara kansa a wannan kogon ya daɗe bai fito ba, sai dai a riƙa kawo masa guzurinsa. A wani rana suna cewa kan zo karɓi guzuri daga lokaci zuwa lokaci, sukan kuma cewa ana kai masa. Kuma malumi ne cewa sun san Ali na kai masa guzuri. Ali ya zauna tare da shi shekaru da dama kafin a yi masa wahayi, kuma ya kasance kan kai masa abinci a wannan kogo. To sai suka zo aka tambaye su, to menene manzan nan yake shekara 15 a kogon Hira? Sai suka ce wai yana tahannus, yana tunani ne na yadda yake ganin yanayin al'ummansa da ganin cewa lalle tana ɓata kuma gunki bai kamata a bauta masa. To shine yake shiga kogo wai yana. Wasu kuma suka ce a yana ibada ne da irin ibadan Annabi Ibrahim, don dama gidansu su suna addinin Hanafiya ne, ba su bautan gumaka. Duk ina ga muku abin da su suka roito ne, ba mu buƙatar ruwayansu, amma dai tunda sun roito sun ce haka nan, kaga in ka lizumta musu abin da su suka faɗa, sai ka to da kun kace haka, kuka ce haka nan, dama can gidansu ba su bautan gumaka, suna bautan annabi, addinin annabi, suna bautan bisa addinin Annabi Ibrahim. Kaga yana yin addinin Annabi Ibrahim ke ko? To me ya kawo kuma yana tunani ba an sa abuwa sun wato kaga wanda bai ba shi ba musulmi ne ba shi, ko kuma wanda bai yarda da addini ba, in yi ji wannan zai ɗauka philosopher ne. Don philosophers haka sukan daɗe suna tunani. A ƙasan Girka an wani yayi da ake yayin filosofanci, ko ne sai a ce wannan ai wannan masanin falsafa ne, yana yawan tunani. In yi zugum sai daɗe bai yana tunani, bai ci kowa komai ba. To an ce an yi wani sarki mai son Masana falsafa, sai ya kira su dina, ya kira liyafa su malaman philosophy su zo. To sai ya ce ina wane cikin wani masanin philosophy su fitacce? Sai suka ce a ai wannan yaushe zai zo wani cin abincin ka, ai shi kullum tunani ki. To sarki ce ai ina son gaishe. Suka ce ai wannan ai a tukunya yake kwana, drum yake kwana, zai sami duro ne ya shiga cikin duro din ya rufe kansa kawai. In rana ta fito sai ya fito ya buɗe duro din ya zauna kai ya zugun a ga bakin duro din ya zauna. To shi ne sarkin ya ce idan ana mashi idan zai je tsaya sai gan shi wannan philosopher ya wani zugun can. Shi sarki yana tsaye gabansa, ko ya gan shi bai gaba bai ma ga sarkin ba, yana ya nutsa cikin tunani. Sai can sai shi sarkin ya dan magana kai dan gyaran murya ko ya dan lura akwai, sai haka sai ga inuwa a jikinsa, sai lura inuwan wani ne. Sannan sai haka sai ya ga ashe wani ya yi masa inuwa, a sai shi yana zaune a ranar. Sai ya ce masa, sarkin ce ko kana da wata buƙata gare ni? Sai ya ce buƙata ta ita ce ka kauce man ino, kayi man ino, ka kauce. Sai ya ci gaba da tunaninsa. To wannan ina ba wannan wannan da gaske ne ya faru ne a tarihi, ba tatsuniya ba ce, da gaske ne wannan tarihi ne sosai. To wanda ya ji labarin shi ma annabi ya ji ya shiga kogo ya zugum, me zai ce masa? Filosofa. To annabi ya fi ƙarfin filosofa. Aka ce me yake wai yana ta hannun me ta hannun su tunani? Ce a'a malam, in baka sani ba kai mu mutane shiru. Mu in aka ce mana lokacin da annabi yake kogon nan yana zuwa saman bakwai, mu za mu yarda. Don shi wannan manzon da shekara dubu dubatan dubbai, a wani ruwaya 2000, wani ruwaya kaji an ce har da dubu mai tamma. An riga an yi wannan manzon kafin a halicci Adam. Kuma yana bautan Allah. Abincinsa shine tasbihi da taqdis. To ya ce maka in ya zo wannan doron ƙasan ya manta da wannan? Sai dai in Allah ya so ya zama ya manta da shi. In ka ce mana to kana ƙoƙarin ka ce mana shi manzo ne tun kafin aiko shi, mai ce abin ba muna ƙoƙarin mu ce maka haka ne ba, haka haka abin yake. Amma ba a yi mashi izini da ya kira wasu ba, ba a yi kuma mashi, ba a yi mashi izini ya ayyana ma wani ba. Saboda haka ranar 27 ga watan Rajab, bayan ya cika shekara 40 cur da haihuwa, rannan Allah ya so a yi kwamishinin ɗinsa officially, a ce yanzu an ayyana ka manzo, isar da sako. To kafin nan kun san an yi rubuce-rubuce abubuwa daban-daban, abin takaici wallahi. Mun gode ma Allah da ya sa ba mu mutu a hululu ba. An yi hululu, an yi hululu, makiya sun yi aiki a cikin addinin. Suka ce wai yana cikin irin wannan tahannus ɗin ne. Rannan kawai sai ya ga wani mutum ya shigo, wai ashe mala'ika Jibril ne. Sai ya ce masa wai ikra. Wai sai ya ce masa ma ana bi ƙare, wai shi bai iya karatu. Wai sai ya ce masa yi karatu, sai ya ce ban iya karatu ba. Sai ya sake ce masa yi karatu, ikra. Sai ya ce ma ana bi ƙa'ir, sai wai ya makure shi. Ya makure shi, ya makure shi. Sai da numfashin ya sai suke shi sake ce masa ikra. Ya ce ma ana bi ƙare, ya sake makure shi. Zuwa can ya saki ya ce ikra. To a ƙarshe sai ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. To daga nan ne wai sai ya dawo gida a firgice, ya dawo gida a guje, Yana ya firgita. Ya dawo wajen matarsa Hadija yana ta karkaduwa. Ya firgita abin da ya faru da shi. Ta gan shi ya cancanza, ta ce menene? Ya firgita. Yana ta lulluɓe shi ne, ya ta rufe shi. Ina maku tatsuniya ne ba. Zan ce ƙurungus na gama. To shi kenan sai ya daɗe bai fito ba, abin ya dame shi. Da ya fito kawai sai ya duba haka, sai ji an ci mashi ya Muhammad. Ya waiga haka sai ga mutum ya tankwashe kafa yana zaune a iska. Sai ku ya danna guje. Ya gudu, ya gudu yana haki, ya waiga haka sai ga wannan mutumin daidai kafaɗansa. Ya sake dannawa a guje. Ya dawo ya sami Khadija, ta da menene? Ya ce yana gamo ne. Yana gamo. Sai ce Khadija, ni fa ina tsammanin fa zan yi hauka ne. Ta ce haba, ya za a yi mutum mai kirki kaman ka, mai kula da marayu, mai sada zumunci, mai alkhairi irin ka, ƙarshen ka kuma Allah ya jarabce ka da hauka, ba sai yi irin ka zama hauka, ka zama hauka. Ya ce to ni wani nake gani a iska yana magana ne. Ina gudu. Sai ce to in ka gan shi ka zo wajena. To nan kuwa sai ya gan shi, ya ce ya Muhammad, eh da na guje. Sai yana ga yana ce mace gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Sai ta ce zo matso, ta ce matso waje, kana ganin shi? Ta riƙe shi, ta rungume shi, kana ganin shi? Ina ganin shi, gashi nan, gashi nan, kana ganin shi? Sai ta kwada jikinta, sai ta sa shi jikinta ya manna da shi, sai ta ce kana ganin shi? Sai ta ce ba na gani. Sai ta ce to ba aljani kake gani, domin da aljani ne ko kana tare da matarka ne kuna haɗe sosai, to ba zai gudu. Amma tun da kaga ya ga jiki na ya haɗu da naka ya gudu, to mala'ika kake. To ba kun ga Hadija ta fi shi ganewa ba? To ba nan aka tsaya ba. Wai sai ta kai shi wajen wani fasto. Sunan faston wai Waraqatu bin Nawfal. Wai dama wai shi ɗan aminta ne. Kai wannan al'amari wa yo Allah, la ilaha illallah. Mutum ba kunya ba tsoro ya shara da ƙarya irin wannan. Sun rubuta a littafi ana karanta. Wai shi dama aminta ne, wai dama ya so ya aure ta. Kaga inda masu kai bulanda ke. Amma yanzu ya tsufa tukub tukub ba ma ya gani. To yana karanta a Linjila da Taura da Linjila, karanta da littattafan Bani Isra'ila. Yana karanta Linjila. Sun ce ba sun ce ba Nasare ba, sun ce ba Yahudi ba. Saboda haka yana karanta Bible. Sai ta je da shi suka yi sallama, da yake Waraka ya riga ya tsufa baya gani. Ta ce ya ɗan Amina, na zo maka da mijina yana gane gane. Ya ce yaro mai kake gani? Wakin guje wanda zai wadi zai aure ta ba. Yaro mai kake gani? Ta ce yi mashi bayani mana. Ya ce kaji kaji kaji. Ya ce ai wannan namusu kenan kake gani wanda yake zuwa ma Musa. Ina ma ina nan lokacin da za a kore ka daga garin nan in taimake ka. Sai wai annabi ce za a kore ni daga garin nan? Ya ce ai ba wani wanda ya zo da shigen abin da ka zo da shi face an kore shi daga garin su. To a na wajen wannan faston ne ma aka gano cewa shi annabi. Ya ce ai kai ne annabin ƙarshen zamanin nan. Shi annabi bai san shi ne annabi ba. Khadija ma da ta fi shi ganewa ta san cewa mala'ika ya yi gani, ita ma bata sani. To bari mu zo mu sa hankali. Ko da sukan ce a tarihi ba a sa mashi hankali, karatun kaji kawai zin shi yasa masu ke bacewa, tun da gashi Allah ya musu hankali amma sai su bace. Wani ne ya zo ya same ka, kai ba Chinese ba ne, sai ce yi Chinese.
Sai zo da kuma ma gaskiya magana shine ba za ka ce mutum ikra ba sai dai ka kawo masa allo ko takarda. Don Allah akwai ma'ana ka ce mutum yi karatu kawai? Ai sai ce me ya kamata in mutum ya ce maka yi karatu, me za ka ce masa? Me amsa za me ta me za ka ce ban iya karatu ba ne? Me zan karanta? Abin da ka ce kenan. In ya kawo maka rubutu ka ga rubutun Chinese baka iya ba, me za ka ce? Ban iya Chinese ba. To dun wauta sai suka ce ya ce mashi ikra, wai sai ce ma ana biƙari. Ai da sai ya kawo masa allo da rubutu a ciki sai ya ce masa ikra. Sai ya ce ai ban iya ba. To sai suka ce haka kawai ce yi karatu. Ya ce da sai ya ce me zan karanta, wai sai ya ce ban iya karatu. Wai sai ya makure shi. To ina tambaya, idan mutum ya zo da ya ce maka yi Chinese, baka iya Chinese ba, in ya makure ka sai ka ce cun can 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 ka fara Chinese. Ba Chinese ba ko Yarbanci ne baka iya ba, sai kawai in aka sha makura kawai sai Yarba ya fito ko Ibo. Ina tambaya ne. Ko kuma in mutum bai iya karatu ban aka makure shi sai ya karatu. Yanzu wani wannan da ya je karanta Fatiha ɗin nan, kuna tsammani ko gora aka zuba mashi ba a London shi zai ce ba? Da muttaqima da malika. To ya za a yi a makwar annabi dun yayi sai ya karatu? In mutum ya ji ya ji makwara sai ya karatu. To shi alhali kuma ta ce bayan ya makwara sai ce mashi ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. To ya za abin za a karanta kenan? Kuma wannan kun ga abin baka hankali a ciki, kun ba tausayi. Ya kamata a kawo masa rubutu ne ya ce ban iya karatu ba. To duk wanda ya ce manzo Allah bai iya karatu ba, za mu ce masa ubanka ne bai iya karatu ba. Ubanka ne bai iya karatu ba. Duk annabi da Allah ya aiko tun daga Adamu har zuwa na ƙarshe ba wani annabin da ya firgita a yayin da ake masa wahayi. Cikin natsuwa suke karɓan wahayi. Yaushe ne wannan manzon shugabansu zai firgice? To yana cikin kogon Hira, yana ibadansa kamar da ya samu, sai haske cika wurin, sai ƙanshi cika wurin, sai ga mala'ika Jibril ya zo ya bayyana, ya duka ya gaishe shi. Kamar yadda da na lokacin da na karanto muku cewa ainihin duk lokacin da Jibril ya zo wajen manzon Allah yana dukawa ne a gabansa, dukawan bawa. Domin manzon nan shine mai gidan Jibrilu. Jibril ya zo ya duka gabansa ya gaishe shi, ya ce wa'adi yayi, lokacin aiko ka yayi. Ya magana da shi cikin natsuwa. Manzo Allah ya fito daga kogo ya kamo hanya. Na ce lokacin da manzon nan sallallahu alaihi wa ya fito daga kogon Hira bayan an yi kwamishinin ɗinsa, ya zama duk itatuwa da dabbobi duk suna cewa assalamu alaika ya Rasulallah. Ganyayyaki kudus itatuwa suna ce mashi assalamu alaika ya Rasulallah. Haka dabbobin daji suke su kwanowa, zakoki ne, damisosi ne, koraye ne, macizai ne, duk su tsaya bakin hanya suna cewa assalamu alaika ya Rasulallah. Tsuntsaye ma haka suna assalamu alaika ya Rasulallah. Ya iso gida, Khadija ta gan shi yayi wani ƙarin wani kyau. Ta ce da wani haske, ta ce mai wannan irin haske ba? Sai ce na annabci ne. Na'am, akwai inda ya ce Hadija ina jin sanyi zan kwanta rufe ni, amma ba yana nufin wai ya firgita ba. Sai ya ce da Hadija ki ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ta ce wannan kalma na daɗe ina jinta, na daɗe da sanin wannan kalma. Kaga ba baƙo ne ba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ke. Amma officially rannan ta faɗa. To lokacin da aka yi ma wannan manzo wahayi, to ɗan uwansa wanda yake rainonsa Ali bin Abi Talib yana tare da shi a kogon. Duk abin da manzon Allah ya ji ya ji, duk abin da manzon Allah ya gani ya gani, amma Ali ba annabi ba ne. Duk abin da manzon Allah ya ji ya ji, wanda ya gani ya gani, amma Ali ba annabi ba ne. Saboda haka suna dawowa a subhanallah kuma. Don haka suna dawowa ya garzaya ya gaya ma babansa Abu Talib, ya ce baba albishirinka yau an aiko annabi. Ya ce an wa'aikin? Ya ce an aiko. Abu Talib ya garzayo a guje yana murna, yana yaɗa na an yi wahayin, ya ce ai an yi, ce alhamdulillah da ya nuna man an maka wahayin ina da rai. Kaga dama suna jiran wahayin nan. Su menene naka na mamaki? Ba shi Abu Talib kuka ce ya je da shi, ya tafi da shi tafiyan Sham, wani rahibi ya gansu ya ce ya shirya masa abinci ba, sai ya zo suka zo suka bashi wajen kaya, ya ce ina yaron nan, suka ce an ba mu ci abinci da yaro ya ce ai saboda shi ne shirya. Yana mishi tambayoyi, yana ce wannan shi yake, ya ce ina baban wannan yaro, ce ga ya ce ka kula da yaron nan daga sharrin Yahuda don shine annabin ƙarshe. Ya kuma za ku dawo ku ce mana Abu Talib kuma ku ce mishi kafir, wanda ya san shi annabi ne tun kafin aiko shi. Ya ce ya ɗana an yi wahayin, ya ce an yi ya baba. An yi wahayin, ya ce an yi, ce alhamdulillah da ya nuna min an yi maka wahayin nan, wato ma'ana yanzu an aiko ka ka isar da sako kafin mu. Ya ce ya ɗana nuna mini alama in tabbatar da gaske ne. Ya ce wani alama kake so? Ya ce kowane irin alama da zan kira. Ya ce to kira wancan itaciyar. Ya kira ta ta zo, ya ce ta zo gare shi, ya kira, ya ce mai ce mata ta koma, ta koma. Ya ce to na tabbata an yi. In mutum yana da sha'awan karanta abubuwa da dama dangane da annabi kafin a yi masa wahayi, wanda shi Abu Talib ya gani ya kuma sani, suna nan a rubuce a littattafai. Kun ga kenan ashe labarin batun Khadija ta kasance ta ce masa ai ba na tsammanin hauka za ka yi, kamar wannan maganar bai taso. Wannan ma cin zarafi ne. Kuma da kai shi wajen wani waiwar katibin na Naufal, don a cikin wannan ƙirƙirar labarin ya nuna tafi annabi ma ganewa, kuma ya nuna shi wani ba nasare ne ma ya gano shi annabi ne, shi bai san shi annabi ba. In wannan ba a yi ma Musa da Isa ba, ya za a yi ma wannan annabi? Alhali ya fi su daraja. To balantana ma sai ya zama Waraqata bin Nawfal din ma an shafa ba shi ma sam, yana da cikin kirkirarrun labaruka wanda ba a yi shi ba sam. San ba wani Waraqata bin Nawfal. Kuma lalle a Maka ba a san akwai nasara ba. Ba san Qurayshawa suna nasaranci ba, amma sai suka ce shi ba nasari ne. Wai kuma wai da zai aure Khadija ba. Wai dan aminta ne. Ashe ya nuna cikin Qurayshawa akwai Kirista ke. Wato duk ƙirƙirarrun labaruka ne da aka yi ta yi tashwishin addini. Kuma ya zinci irin shi ne mutane za su zauna su hau kan mumbari su ta faɗa ma mutane. A ce musu shak. To wannan da rana mai mata yau a wajen ama suna cewa ranar mi'iraji ne, daren mi'iraji, daren 27, suna cewa lailatul isra'i wal mi'raj. Domin a wajen ruwayan ama mi'iraji zuwa saman bakwai annabi sau ɗaya yi a rayuwarsa. Amma mu a wurinmu manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi da ruwaya ingantatta Ya yi mi'iraji zuwa saman bakwai sau 120. Saboda haka ba mamaki a wata rana shigen ta yau, daren 27, ɗaya daga cikin mi'irajojin nan ya uku. Saboda haka ba ɗaya ba sau ɗaya manzo Allah ya mi'iraji ba. Kamar nake ce muku, kan ma mai ba zan mamaki ban aka ce man lokacin da yake kogon Hira ɗin nan yana zuwa saman bakwai. Amma ba a yi mishi izinin ya kira mutane ba. Ba a yi mishi izinin mutane ya gaya musu shi annabi ne. Sai ran da aka aiko shi official aka ce to daga yau gaya mu mutane. Sannan ya zo ya fara kira. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sa yatsunsa a kunnuwansa. Ya faɗi da ƙarfi ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Aka ce wannan kira da ya isa duk ka'inat. Sai da kiran manzo Allah ya isa ko ina. To sannan manzo Allah ya fara kira a ɓoye. Yana kiran na kusa a gidansa. Har abu ya ɗan fara ɗan yaɗuwa, aka fara ɗan kishin-kishin a gari cewa cikin Banu Hashim akwai ɗaya daga cikinsu yana cewa yana jin magana daga sama. Aka fara wannan raɗe-raɗe, amma dai ba a bayyana ba. Shi manzon nan yana kiransa a tsakankanin mutanen gidansa da umarni da wa'anzir ashiratakal aqrabi, gargaɗi ‘yan uwanka makusanta. Saboda kiran nan bai yana tsakankanin Banu Hashim. Kuma a irin wannan lokaci ne manzo Allah ya sa a kirawo, ya kirawo duk Hashimawa. Ya sa Ali ya shirya masu liyafa. An ce abinci masu da mudu guda na sha'ir da kuma cinya akuya, amma sai ishe su baki baki ɗayansu. Alhali wasunsu akwai mai cin rago. Kun kusa mutanen da kaman gadara ne a ce ai wannan haba in ya tasa rago sai kasusuwa. To amma sai da ya shirya musu abinci din sai ya zama ya ishe su, ko har suka ce to me za mu ci a wannan, amma ce to ku ci mana. Sun suka ci kowa ya koshi, sannan yi musu bayani ya cewa Allah ta'ala ya aiko shi da sama, kuma akwai buƙatar su taimaka masa. Ya musu ma wani tayi na cewa wane ne cikin ku zai imani da ni ya taimake ni akan sharaɗin shi ne zai zama halifa na magaji. Sai suka yi shiru. Sai Ali ya daga ya miƙe ce shi ne, sai ya ce mashi ya zauna. Ya sake wannan da'awa, sai Ali ne ya sake ya ce mashi ya zauna. Har a karo na uku sai ya ce to wannan shi ne ɗan uwana, magajina, halifa ta bayana, ku saurare shi ku bi shi. To har sai wasu suka dubi Abu Talib suka ce ka ji ya ce ka bi ɗanka. Sai suka tashi. An ce ma yi wannan da'awa ɗin an yi shi ba ɗaya ba ba biyu ba sau ɗaya ne aka shirya musu da yafa ba. Suka tashi suka ce yanzu da sihirin shi ya sa mun ci abinci kaɗan duk mun ƙoshi, kuma yanzu ya ayyana mana wanda zai bi shi. Wannan ruwayan abin mamaki akwai shi a littattafan mutane, amma kuma sai suka dawo suna ƙoƙarin su kawar da shi da ruwayan don ba su so, tunda ya saba ma tunaninsu na cewa akwai wani magajin manzo Allah ban da. To kuma sai da aka shekara aƙalla 7 ba wani mumini a wajen Banu Hashim.
Cikin Qurayshawa. Har lokacin da da'awa sirriya take yaɗuwa, sauran suna ganin akwai dalilin da yasa ba su yadda ba, suna ganin ɗaukaka ce, don ya ga ya gama yaɗuwa akan cewa wannan manzon zai bayyana, kuma lokacin man bayyanarsa. To amma lokacin da ya bayyana din, sai haushin cewa ba Hashimi ne ya taso. Saboda haka sai ya zama da yawan su ba su san a ce sun yadda sun bi ba Hashimi. Wannan yana nufin ɗaukakan ya ko ya zai dawama a gidan Banu Hashim kenan, kuma za su zama mabiya. Don haka ba su aminta ba. Don dama shugabancin wannan ƙabila ta Quraysh mazauna Maka yana gidan Banu Hashim. Tun daga Abdu Manaf ya je ga Hashim, bayan Hashimu sai ya zai ga Abdul Muttalib, bayan Abdul Muttalib sai ya je ga Abu Talib. A nan ne wasu suka tsaya suna da ja cewa ya za a yi shugabancinmu na Quraysh kullum yana gidan Banu Hashim. Hashimu yayi, Abdul Muttalib yayi, yanzu kuma a ce Abu Talib ɗansa, wato ma'ana ɗaukakan nan ya dinga shugabancin mu ya dinga zama a gidansu ke. Suka ce to kasan su mutane a lokacin duk da suna da suka gadara da abubuwa da dama, amma in suka suna girmama muruwa, suna da wani nizamin siyasa irin nasu, akwai sheikh akwai sayyid. Sheikh shine kamar wani dattijo mai yawan shekaru wanda kan ba da shawarwari, kuma sayyid shine kamar shugaba na siyasa. Saboda haka kamar shi sheikh shine spiritual leader ke, shi kuma sayyid shine kamar political leader. A nizamin su sheikh galiba tsoho ne, tunda ma'anan ma sheikh kenan a lugace tsoho. To shi ko sayyid yana nufin shugaba ne, jagora. Saboda haka siyada ɗin nan sai ya zauna a gidan Banu Hashim. Hashim Abdul Muttalib, shi Hashim ya fi su ne akan muruwa, har su suka sa mashi suna Hashim, sunansa Amr ne, sai ya zama suna ce masa Hashim, sai Hashim ya rinjaye. Asalin ma'anan Hashim shine daga kalman ha sha ma, wanda yake ma'anansu ɗaya da qafa'a. Suna cewa hashama sarida liqaumihi. Sarid kuma wani irin nau'in khubz ne da sukan yi babba wanda sukan karairaya shi. Har yanzu Larabawa na yayin sarid, suka riƙa karin kumallo da shi. Galiban sarid in aka yi shi wani katon khubz ne da ake yi, muka ce waina ba irin waina wanda duk ainihin zaka balla shi zaka je yana ƙara da ƙasa, amma ana yin shi babba ne haka, sai a riƙa bangala shi, sai a zuba a romo, sai a yi romo irin kamar na ganda, sai a kare da ya sare, sai a wurga, sai a riƙa ci da cokali kamar complex. Galiba shine abincin karin kumallo na Larabawa al'adance har yanzu. Har yanzu in ka bakunci Balarabe yi maka karin kumallon al'ada na Larabawa, to irin shi zai maka. Za ka ga an zo da ganda da roman ganda ɗin, galiba kai da ƙafa na akuya masala. To sannan kuma sai a zo da wannan tari ɗin, sai a karairaya a wurga a cikin ruwan roman, sai a cire cokali. Ma'ana shi Hashim an ce mashi haka nan ne saboda ciyar da al'umma, tattara su, ya zo da sirri da ɓaɓɓalla a zuzzuba a romo, kowa ya ce kushi. Ma'ana yana ciyar da al'ummarsa. To daga nan ana ce mashi Hashim sirri da alƙawmi, sai ana ce mashi Hashim, ma'ana mai karairaya a sarid. Sarid burodi ne, ba amma na ce burodi kila mutum ya tunanin burodin da ake a nan ƙasa, amma shi wannan ana ɓangala shi yana ƙara, tunda ana yin shi da kauri da ƙarfi. To don an yi wani lokacin da yake aka yi fama da rashi da yunwa, duk gidan Hashim ake zuwa ci abinci, banda muruwa. To kuma gashi kuma har wala yau da arziki da yalwa, Sai ya zama shi ne suka sallama ma shugabanci. Bayansa sai Abdul Muttalib, wanda kun san kissan kawo ma Makka hari lokacin Abraha, da aka ce Abraha ya zo da nufin zai rusa Ka'aba, sai daga cikin mayakansa suka kame raƙuma 100 na Abdulmuttalib. Sai aka ce ma Abraha, ga shugaban Qurayshawa nan ya zo zai ganka. Sai ya ce ya shigo, ya girmama shi, ya ba shi wurin zama. Yana sauraron, ya ɗauka zai zo ya roƙe shi alfarma ne kada ya rusa musu ɗaki. To sai magana da shi ta hanyar mai fassara, mai tafinta, mai tarjama. Sai ce, mayakanka sun kama raƙuma na guda 100, ka ce ka umarce su su ƙyale ma raƙuma, su saka ma raƙuma. Sai ya faɗa ta hanyar mai tarjama yake cewa ka gaya masa lokacin da ya zo na girmama shi, ya cika man ido, na ga haiba tare da shi, kuma na girmama shi a matsayin shugaban al'ummarsa. Amma yanzu da ya magana sai ya zube mu, ni na zo rusa ɗakin da suke tunƙaho da shi, shi ga shi ne shugabansu, da ya zo sai yana mun magana dangane da raƙuma ɗaya maimakon kare. Sai ce a gaya masa shi wannan ɗakin da ya zo rusawa yana da mai shi, shi zai kare shi, ni kuma wa'annan raƙuman nawa ne, haka a bani kayana. Ya ce to a bashi kayansa. To ko mai ɗakin shi mai shi Abdul Muttalib ya tattara jama'a, ya ce musu to jama'a, yaƙin ba namu ba ne, wannan ya zo faɗa da Allah ne, saboda haka mu roƙi Allah ya kare ɗakinsa, mu mu hau tuddai mu ga yadda Allah zai da su. Suka yi addu'o'i wanda duk sai na littattafan sun sai ta raka mamaki da mutanen bayan duk sun wannan su bututuke su ce wai mutanen suna bautan gumaka. Cikin addu'o'in Abdul Muttalib yana Allahumma kaza, Allahumma kaza, Allahumma kaza. Yayi roƙo roƙo, suka suna an sasane, suka hau duwatsu suka ƙyale, suna kallon ikon Allah. Abraha ya zo, Allah ya ɗauko ya aiko ɗairan ababil ya tarwatsa su, suna ganin sun suka dawo. To kun shi Abdul Muttalib shine shugaban Quraysh, ba wata ja. To lokacin da ya rasu suka ce to wane ne zai zama shugaban su? Aka ce Abu Talib. Wasu suka ce to yanzu yana nufin shugabancin nan zai zauna a gidan Banu Hashim kenan. Hashim yayi, Abdul Muttalib yayi, yanzu kuma Abu Talib yayi, yaushe za shi wani gida? Suka ce to a cikin ku wane ne yake da mutunci da sanin ya kamata da dattako da kyakkyawan ɗabi'a da kaza da kaza da kaza irin Abu Talib, inda shi ya tashi miƙe mu ba shugabanci? Kowa ya shiru. Suka ce in dai wannan ne Abu Talib ya kowa. To shi kuma ɗan Abu Talib ɗin nan, Muhammadu ɗan Abdullah, ɗan ƙaninsa ne, a hannunsa ya girma. Wanda shi ne wasiyan Abu Talib, Abdul Muttalib ga Abu Talib lokacin da wafati ya zo ma Abu Talib, Abdul Muttalib nake so ce, lokacin da wafati ya zo ma Abdul Muttalib ya tara ‘'ya'yansa, cikin su har da Abu Lahab, da ya yi da ƙanni, ya ce masu to ga amana da zan bar muku na Muhammadu. Aka ce a matsayin shi na shugabansu yana da wurin zama a jikin Ka'aba, shi Abdul Muttalib. Su a bisa al'adansu ba su zama da yaro, ba wurin zaman yara daban na dattawa da babba baya ɗauko yaro ya tura shi a cinyarsa ya zauna tare cikin jama'a, kamar za su ga cewa wannan wani irin abu ne haka, ba su yi haka. To amma lokacin Muhammadu ɗan Abdullahi yana yaro ƙarami, ba jariri ba, yaron da zai tafiya da kafansa. Duk lokacin da Abdulmuttalib ya rasu, manzo Allah shekarar shi 8. Amma in ya je wannan majalisin ya zauna, sai ya zauna a ƙasa, sai ya ɗora manzo Allah Kujera a cikin Ka'aba. Sai su sanar da ta kursi, menene haka wannan menene wannan irin abu? Ka zo da yaro, kai ka zauna a ƙasa ka ɗora shi a kujera a wurin zaman ka, kuma mu da yaro da ba zai zauna cikin mu ba, kai ka zo yanzu ba ma kawai ya zauna a cikin mu ba ne, shine ma ka ɗora a kujera. Ya ce wannan ne yaro, wannan shine shugaban mu duka. To da zai cika ya ce wannan amana ta kenan gare ku, wa zai riƙe man wannan amana? Kowa yana fata ya zama shi ne. Da wani mai suna Rabi'a, da wani mai suna Abu Lahab, da wani mai suna wani, duk suka ce su ne. Sai Abu Talib ya ce ai na fi ku kusa da shi, saboda ni da mahaifinsa mu ɗaya, ku ko uwayenku daban-daban. Domin da Abu Talib da Abdullah uwansu ɗaya. Kuma a shari'a shaƙiƙi yana sha makance la'abbi. Ji to ai shi mahaifinsa shaƙiƙi na ne, ni ne aula da shi. Suka ce eh, ta kusancin jini kafi mu kusa da shi. To amma ai baka da yarwan dukiya kamar mu. Sai Abu Abdul Muttalib ya ce to zance ya ƙare, Abu Talib zai riƙe shi. Ba ma kawai Abu Talib zai riƙe shi ba, wannan shugabancin nawa Abu Talib ne magaji. Su Abu Jahal suka ji haushi, an gama. Sannan yake ɓanta da Abu Talib ya ce masa wannan yaron shine wannan annabin da Allah ba. Ya ce baba shine, ya ce ƙwarai shi. Dun na je ƙasan Himyar, sarkin Himyar ya gani, da duba na ya zura man ido ya shiru, ya ce kowa ya fita a bar ni da wannan bakon. Duk suka fita suka bar da gani, sai sarki ya ce aka ɗauko wani akwati, ya buɗe wani littafi ya karanta min wa'yansu bayani. Waladun lahu alama, sayuladu fi tihama, sayakunu lahu mulku ila yawmil qiyama. Yace masa mene kake faɗe? Ce za a haifi wani yaro yana da wa'insu alamomi a birnin Makka, kuma mulki zai zama nasa har hurin ƙaho. Ya ce to me dangantaka na da wannan? Ya ce ga ganin ka na san jinin ka ne, kuma wannan ne daidai lokacin haihuwarsa. Ya ce kuma ba a haifi kowa ba sai shi. Haka shi ne. Kuma da dama abubuwa da dama rubuce suna na rubuce wanda suka nuna sun san shi ne. Ya ce saba ka kiyaye shi. To lokacin da wannan yaro ya taso, Muhammadu dan Abdullah, a yaranta ba a gadar taku irin na cikin yara irin nasa, ɗabi'arsa ta bambanta da sauran yara. Bayan mu'ujizozin da aka gani lokacin haihuwansa, jarirantakansa aka ga mu'ujizozi, sannan kuma yarantakansa aka ga ɗabi'ansa irin na dattawa, wanda in yara na irin abubuwan da yara suke shi baya yi. In za a ci abinci suna waso sosai ba sai zai zura musu ido. Lokacin da ya zama saurayi ya zama babu kaman shi a cikin samari. Su Qurayshawa suka sa mashi Amin, laƙabinsa Amin, saboda riƙon amanansa. Suna ce ba ma Amin da Sadiqul Amin. Su suka mishi kinaya da wannan Sadiq al-Amin, mai gaskiya mai riƙon amana. In mutum yana da abin da zai ajiye na amana shi yake ba. Ba wata tantama da Abu Talib ya rasu, Quraysh ba za su tsallake Muhammadu ɗan Abdullah a shugabancinsu, tunda suna girmama muruwa, kuma ba wanda ya kai shi muruwa. Kun tuna da batun warware rigiman wa zai ɗora Hajarar Aswad a mahallinsa bayan da suka sake ginin Ka'aba, sai kowace kabila ta ce ita za ta mai da Hajarar Aswad a mahallinsa, kowace ta ce ita ce. Sai suka zo da kwatanniyan jini suka tsoba hannu suka yi rantsuwan jini sai dai a mutu.
Kowace kabila in dai ba ita bace sai dai a mutu. Su aka ce so za a yaƙi ke.